Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraron duk a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau daren Lahadi. Muna bi ga watan Rajab, hijira baban Kasimu daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yi daidai da ranar 13 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa a yau ina ne aka gudanar da wani kayataccen zaman taro a nan hilin kallon kallo na wato Musée National na Bubu Hama da ke nan babban birnin Yamai. Zaman taron da ke zuwa akan wato ranar yawon buɗe ido ta wannan rana ta 13 ga wannan wata na Janairu. Zaman taro ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asumana Abdu Haruna, wanda ya je domin wato kaddamar da wannan zaman na wannan rana. A jawabin ta gaban mahalarta wannan taron, ministar ke kula da yawon buɗe ido, Madam Sufiyani a Gaisha, ta bayyana mahimmancin da ke da kwai a wannan rana, musamman ma kan batun da ya shahi wato mahimmancin yawon buɗe ido, inda ta bayyana cewa dai gwamnatin wannan kasa ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, gwamnatin sa na taka rawa musamman ma na ganin cewa an bunƙasar da yawon buɗe ido, duba da irin wato ci gaban da yake kawowa a fannin tattalin arziki na wannan kasa ta ta Nijar. An dai gudanar da bukukuwa iri daban-daban kan wato mahimmancin wannan rana ta 13 ga watan Janairu. Idan mun je a gundumar Kwalo, musamman ma a garin Libore, inda a wannan rana ta Asabar ne aka buɗe zaman taro na bayar da horo zuwa ga mata na jami'an tsaro daban-daban. Wannan kuma domin ba su horo kan mutum da ya shahi wato yadda za su kula da ciwon dabbobi da kuma sarrafa abinci na wato albarkatun noma. Zaman taron dai da matan za su kwashe kwanaki suna ɗaukar wannan horon, matan za su kai mutum 115 za su mori wannan wato bayar da horon da wasu ƙungiyoyi na sa kai suka ɗauki aniyar ganin cewa za su ba da wannan horo kyauta ruwan Allah. Shugabar gidauniyar wato shugabar gundumar Kwalo, Madam Aisatu Haruna, ita ke ta jagoranci buɗe wannan zaman taron. Ta bayyana ƙoƙarin da gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, yake yi wajen kula da wannan fanni, musamman ma domin taimaka ma al'umma na wannan kasa ta ta Niger don ba su ingantaccen horo don maganin wato zaman kashe wando a cikin wannan kasa ta ta Niger. Daga nasu waje, su ma matan nan na wato Femmes Engagées a yau ina ne suka gudanar da wa'yansu ziyarce-ziyarce a babbar asibiti ta nan babban birnin Yamai da kuma babbar asibiti ta wato Hopital de Reference. Wannan kuma domin bayar da taimako zuwa ga waɗanda ke fama da rashin lahiya. Matan sun bayyana cewa dai duba da irin wato alfanun da ke da kwai zuwa ga taimaka ma marasa lahiya, kan wato cewa gida asibiti gidan kowa ne, wanda idan baka zo ba a yau takan yi a gobe za ka zo. Akan haka ne suka je domin ba da nasu gudunmuwa, wanda kwatankwacin sefa miliyan 1 da wato jika 200 na kayayyaki iri daban-daban da suka sayi domin taimaka ma wa'annan matan da ke fama da rashin lahiya. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar wa'annan matan na Femmes Engagées sun sho mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin wato matan.
Yau dai gashi kun ga mun zo Hopital de Reference, banda nan kuma mun je Hopital National. Mun zo mu kawo ƙoƙarinmu, mun zo mu kawo himmanmu, mun zo mu kawo abin da Allah ya ci da su domin wannan hatsari da ya samu a garin Kyau. 'Yan uwanmu ne, dole in mu zo muka yi tsewa za a tsaye. Lalle gwamnati ya ɗauki matakai, ya ɗauke su a charge da komi da komi, ana musu magani. Amma duk da wannan, mu 'yan uwa dole ne 'yan Nijar mu taso, mu zaburo, mu zo gare su, mu yi tsaye bisa kansu, mu dube su, mu musu addu'a Allah ya ba su lahiya. Hatsari ko ina yana samuwa, amma muna fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashen ga namu. Ubangiji Allah ya kama muna, Allah ya kama ma shugaban ƙasashen mu duka gaba ɗaya. Insha Allah mun zo mun kawo musu riguna, mun kawo musu duk sabuli da mai da wani wane ne wanda muka san dai za su yi amfani da shi, tunda sun zamanto ba su da komi cikin hatsarin da ya same su. Kuma bayan wannan mun zo mu iske ɗan jariri na wata 10, abin tausayi. Amma da muka zo mun iske ana ɗauke da shi, infirmiyar kin tana ɗauke da shi a hannunta. Mun gane shi, mun musu addu'a, muna fatan Allah ya ba su lahiya. Kuma shi gwamnati, Ubangiji Allah da mu da su duka ya kama muna, ya rabbul alamina. Muna kira kuma ga 'yan uwanmu 'yan Nijar duka gaba ɗaya, yanda muka zo kin wannan, su ma su zaburo su zo su kawo taimakon su. Muna jiran su insha Allah, dan saboda likita gidan kowa ne. Wata rana kai ma za ka zo, kenan kana son taimako, kenan ka zo ka taimaka ma dan uwanka.
Daga nasu waje, ƙungiyar tanta matasa ta Jeune Collectif Déterminé a wannan rana ta Asabar ne Suka gudanar da wani zaman taro a nan MGC Gyadi Seku da ke nan babban birnin Yamai. Matasan sun yi amfani da wannan dama domin gabatar da waɗansu shirye-shirye na ban dariya, musamman ma wasanni, don bayyana farin cikin su akan wato korar dakaru na ƙasar Faransa, da kuma bayyana wani sabon shiri da za su yi domin tunkarar wato sabon shiri na gina wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma kan wayar da kan al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman, sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin.
Tun 26 ga wata da aka yi kudeta muke gwagwarmaya, Collectif des Jeunes take gwagwarmaya. Mu kuma ba mu tsaya ma a Niamey kaɗai ba, muna zuwa har ƙauyuka, muna sensibilizan mutane bisa kan son ƙasa da kuma a kama ma CNSP. To yanzu da Allah ya ba mu nasara, ya zamanto an yi clôture, nasaru sun tahi, sai muka tsaya muka yi nazari menene ya kamata mu shirya daga ƙarshe. Gaba ɗaya sai muka yanke tare da masu garuruwa waɗanda ke ƙauye, waɗanda muka yi gwagwarmaya tare da su, sai muka ce a nan Maison des Jeunes na Jari sai ku za mu yi ƙoƙari mu shirya babban wasa wadda za mu tara jama'a, mu yi sensibilizan su bisa kan ci gaban ƙasa da kuma kokowa, mutane su san cewa yanzu aka fara. Saboda ba wai dan nasaru sun tahi ba mu ce mu zo mu yi kwance, a'a, kokowa yanzu na ma aka soma. Saboda yau duk mutumin da an ka ce ka nuna mishi baƙin ciki wurin da yake ganin nan ne yake ci, nan yake sha, nan yake wasu abubuwa, sai ka zo ka kore shi, ka raba shi da abin nan, to wallahi ba zai ƙyale ka ba. Don haka mu kiran da muke yi ga hukumomi akan wannan wasa da muka yi, muna kira ga hukumomi, zama ko kwanci da al'umma ƙasa ba namu ba ne. A tashi tsaye a wayar da kan 'yan ƙasa su gane cewa ƙasan nan Nijar ita ɗai ce tamu, ba mu da wata ƙasa banda ita. Kada mu zo mu ɗauki manufar siyasa, mu ɗauki manufan wani abu can wanda bai ƙara mu akan ƙasa. Dan yanzu in kin duba abin da ya kawo mana ma matsaloli a ƙasar nan, akwai siyasa a ciki. Sai ka dibi in ba leader ɗinka ba ne kaza, in ba kaza ba kaza. Don Allah mu aje wa'annan abubuwa, mu zo mu sa ƙasa gaba. Nijar in nan ita ɗai ce gare mu. Yau in mun rasa ta, ina za mu? Da haka muna kira don Allah ga hukumomi da 'yan ƙasa gaba ɗaya, mu tashi mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, mu ci gaba da kokowa. Saboda yanzu in kin diba war an ka ce nasaru sun tai, mutane sun yi sanyi. To kuma ba haka ne kamata a ƙara, ba sanyi ya kamata ya ba, a ƙara a samu wasu hanyoyi waɗanda za a sensibilizan mutane birni da ƙauye cewa ka a yarda kaza ko daidai da kaɗan a yi tazara wani ya shiga tsakaninmu.
Idan mun je a garin wato Ifirwan da ke cikin jihar Agadez, inda bisa ga duka alamu bayan dogon nazari da kuma sa ido da binciken da aka yi, an lura cewa masu tuka babura cewa da moto suna tuka su ne ba tare da sun mallaci inshora ko kuma assurance. Wasu su ma ba su da takardun motoci, balle ma wato lasisi cewa da farmi. Akan haka ne shugaban gundumar ta Iferouane, Kwamandan Ahmadu Hassan, ya jagoranci wani zaman taro na wayar da kan al'umma na wato garin Iferouane akan muhimmancin mallakar takardun motoci. Baro Arzika na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Sama da motuna 1000 ne ake zirga-zirga da su a cikin karamar hukumar ta Iferuwan, sai dai kusan dukkan waɗannan motunan ba su da takardu, ma'ana ba awo, ba inshora wato assurance, ba carte grise, sannan bugu da ƙari masu su ba su da lasisi wato permis, abin da ya sa da dama daga cikinsu ba su aiki da dokoki da ƙa'idodin tuƙi, kowa abin da ya ga dama yake yi, lamarin da ba shakka ke haddasa haɗari barkatai. To wannan matsalar ce ta kai prefen gunduma ta Iferuwan, Kwamandan Ahmadu Hassan, kiran taro domin wayar da kan jama'a, ya jawo hankalinsu akan illolin da ke tattare da tuƙi ba tare da moton na da takardu ba, ko kuma mai shi ya san dokoki da ka'idodin tuƙi ba, ko kuma bai da lasisi ma'ana permis. Kwamandan Ahmadu Hassan ya gargaɗe su su kiyaye, su san da bin doka tamkar kare lafiyar kansu ce, sannan nuna kishin ƙasa ne, domin hankali bai ya ɗauka ka zuba zunzurutun kuɗi ka sayi moto, kuma ɗan kuɗin yan awon moton ko na sayan inshora ya gagare ka, in ji prefen gundumar ta Iferuwan, Kwamandan Ahmadu Hassan.
To madalla masu kalam da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin wato abokan aiki mu da suka taya ni wannan shirya zo gunku kamar yadda ya kamata, musamman ma Nafisa Ahmadu da ta haɗa hotunan, ni da na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Sidi Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwami komai sake samu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.